أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي اللهم تعالى عن السادات التابعين ولعلماء العاملين ولأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. الحمد لله، muna ƙara yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya, makaɗaici, mahalicci, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da rahamarsa ya ƙaddara rayuwarmu ta kawo wannan yammaci na Juma'a, 1 ga watan Dhulqa'ida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1442, wanda yau ya yi daidai da 11 ga watan 6, miladiyar Annabi Isa alaihi salamu shekara ta 2021. Alhamdulillah, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukaki da ya ƙara haɗa mu cikin wannan masallaci na Juma'a na biyu a cikin wannan gari na Potiskum, wanda yake ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wace marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙa masa Allah ya ji kanshi da rahama, ya sa ya huta. Kalifan shi na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna roƙa masa Allah ya ƙara masa nasara cikin hidima da jagoranci da yake yi ma musulunci. A shi da mataimakansa ɓangaren gudanarwa da na agaji, tun daga mataki na ƙasa da na jihohi da na ƙananan hukumomi da na rassa, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu nasara da juriya da kariya cikin wannan aiki na addini. Mu da ake karantar da mu, muna roƙon Allah ya tasirantar da wannan karatu a cikin zukatanmu da ayyukanmu. Allah ya sa ƙarshenmu ya zama rahama ta Ubangiji. To daidai wannan yammaci na Juma'a mun saba sauraron tafsiri na Alƙur'ani mai girma, wanda marigayi Dr. Alkasim Alhaji Ali Shanga ya saba gabatarwa har Allah ya karɓi kwanan shi. Muna roƙon Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ta'ala ya sa ya huta, Allah ya ɗayyaba zuri'arsa, shi da sauran malamai da suka gabace mu da iyayenmu da kakanninmu, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare su. Idan tamu ta zo, muna roƙon Allah ya sa mu cika da imani. Alhamdulillahi, wancan sati mun tsaya a aya ta 52, a 51 cikin Suratul Ahzab. Yau cikin yardar Allah ta'ala za mu ɗora daga aya ta 52. Muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu da karantarwar ma'aikinsa Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا.
Na'am. To Allah maɗaukakin sarki Lamma khayyara nabiya, bayan Allah ta'ala ya ba mu annabinsa zaɓi fi amri nisa'ihi, cikin al'amarin matansa. Wa in kana nabiyu, ko da yake annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance la yadhlimuhunna, baya zalunta su, baya zaluntansu, lima khuliqa alaihi min hubbi iqamati al-adl, saboda halittar da aka yi ma annabi, tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, bisa san tsai da adalci, haka aka halicci annabi, hatta ala nafsihi sallallahu alaihi wasallama, har makan shi. Annabi yakan yi adalci makansa, yakan yi adalci ma mabiya, yakan yi adalci ma iyalansa, kuma haka aka halicce shi. Wa khayyarahunna Allahu fi talaqi wal baqa'i ma'ahu, kuma bayan Allah ta'ala ya ba da zaɓi ma matan annabi sallallahu alaihi wasallama fi talaqi, ko dai duka annabi ya rabu da su, wal baqa'i ma'ahu, ko kuma ya zauna tare da su. Fakhtarna al baqa'a, sai suka zaɓi zama da annabi sallallahu alaihi wasallama. To bayan Allah ya gama wannan, sallahunna ta'ala bi qaulihi, sai Allah ya ɗebe musu kewa, ya saukar da ayar da za ta ƙara kwantar musu da hankali. Sai Allah ya ce la yahillu, baya halatta laka a gare ka ya kai annabi sallallahu alaihi wasallama, annisa'u, auren mata, min ba'adu, bayan waɗannan mata attis guda tara, allati ikhtarnaka, waɗanda suka zaɓi zama da kai. To bayan su babu matar da za ka aura. Wala an tabaddala bihinna, kuma baya halatta ka yi canji da waɗannan mata. Bitarki ihdatta aini fil asl, malam ya ce an karanta ta hanyar ajiye ta'un guda ɗaya a asalin luga na larabci. Aka ce tabaddala fi'ili ne madi, in zai zama mudari'i dole sai ya zama ta'un guda biyu, sai a ce ta tabaddala. To amma nan a matsayin mudari'i ne kuma sai aka kawo shi da ta'un guda ɗaya. Kenan alkur'ani kasancewarsa shine larabcin da ya fi kowanne kyau da ƙarfi, sai alkur'ani sai ya ajiye ta'un ɗin guda ɗaya, ya yi amfani da guda ɗaya. To ba za ka canja su min azwajin da wasu mata ba, bi an tutallika hunna, ta hanyar ka sake su, wa tankiha, ka yi aure, badala man tallakta, ka aure madadin wadda ka saka. Allah ya ce ba za ka yi haka ba. Walau a'jabaka husnuhunna, ko da kyan na waje ya burge ka ya baka sha'awa, ba za ka canja wata mata da matar da take cikin gida ba. Illa ma malakat yaminuka, sai dai abin da damarka ta mallaka. Idan aka yi yaƙi aka raba ganima aka ce wannan taka ce, to shikenan halal ce a gare ka. In wani ya baka kyauta halal ce a gare ka. In ka saya da dukiyarka halal ce a gare ka. Amma in banda su minal ima'i cikin bayi, to babu wata mata da za ka ƙara aura. Fatahillu laka, in cikin bayi ne sun zama halal gare ka. Wa qad malaka sallallahu alaihi wa sallama ba'dahunna Mariya alqibtiyya, kuma bayan waɗannan mata guda tara, bayan kuma saukan wannan aya, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya mallaki Mariya alqibtiyya. Wa waladat lahu Ibrahima alaihi salam, kuma ta haifa masa ɗansa Ibrahim alaihi salam fi Dhilhijja, a watan Dhilhijja, sanata 80, a shekara ta 8 bayan hijira. Wa mata, wannan ɗa na annabi sallallahu alaihi wasallama mai suna Ibrahim, Allah ya karɓi rayuwarsa Walahu 70 yawman, yana da kwana 70 a wata riwaya. Wakila a wata riwaya malamai suka ce yana da sanatun wa asharatu ashhur, yana da shekara guda da kuma wata 10 Allah ya karɓi kwanansa. Wa fi riwayatin, ya zo a wata riwaya, annahu sallallahu alaihi wa sallama lam yusalli alaihi, annabi bai masa sallah bi nafsihi da kanshi ba, bal amarahum, ya umurci sahabbai ne, fasallu alaihi, suka yi sallah ma wannan ɗana shi Ibrahim. Wa kana Allah, kuma Allah ya kasance ala kulli shay'in, bisa komai, raqiban, Allah mai kula ne, ai hafizan, Allah yana kiyaye dukkan komai cikin iliminsa. Wa minhu, daga cikin abin da Allah yake kula da shi, i'ta'u kulli dhi haqqin haqqahu, ba wa dukkan ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa, bi qadaril maslaha, gwargwadon maslaha, abin da zai kawo gyara da zaman lafiya, ala wifqi muqtada iradatihi, gwargwadon yadda Allah ya yi nufi yake so. Saboda haka wannan aya, kamar yadda malam ya ambata a farko, ta biyo bayan dokoki ne da suka shafi iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma dokokin da suka shafi shi karan kansa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Can dai gidan iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama an kafa musu dokoki masu yawa. Shi ma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin ayar da ta gabata sai Allah ya bashi dama cewa turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha. Duk ɗakin da kaga dama zaka je, baka da rabon kwana na dole. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai zalunce su ba. To tunda sun yi haƙuri, suka zaɓi Allah, suka zaɓi manzo, suka zaɓi gidan lahira, kuma suka zaɓi su zauna cikin wahalhalun da ake ciki don su samu soyayya daga Allah da manzo da kuma falala ta gidan lahira. To wannan da yawa daga cikin malamai suka ce shi yasa su kuma sai Allah ya yi musu tukuici tun daga nan duniya, cewa su ba za a canja su da wata mata ba, babu wata matar da za ta ƙara shigo gidan da sunan aure ya isa. Su ne ummahatul mu'minin, haka Allah ya musu. To cewa la yahillu lakan nisa'u, ana karantawa da ya'un la yahillu lakan nisa, kuma ana karantawa da ta'un la tahillu lakan nisa'u bisa wata riwaya. To anan malamai suka ce wajen ƙa'ida na larabci, dukkan abin da ya shafi mace, idan za a kawo fi'ilin da za a haɗa ta da shi a ce mata sun yi kaza, to fi'ilin bisa ƙa'idar larabci ana sa ta'un, kaga kenan sai a ce la tahillu lakan nisa'u. To amma ko da mace ce ta haƙiƙa, idan tsakanin fi'ilin da fa'ilin akwai wani abu, kamar nan da aka samu laka, ai ya shigo tsakanin tahillu da annisa'u. To na aka ce ko mace ce ta haƙiƙa, an ba da dama mutum zai iya karantawa da damiri na namiji da kuma lamiri na mace. Kamar a ce la yahillu laka, sai a ce annisa'u, ko a ce la tahillu laka annisa'u, wannan halal ne a larabci. Wasu malamai suka ce in an ɗauke shi bisa wannan halalci daidai ne, amma kuma cikin suratu Yusuf an samu makamancin wannan da ya zo, wanda tsakanin fa'ili da fi'ilin babu komai, amma kuma ya zo da lamiri na maza, shine waƙala niswatun fil madinati. Kaga aka ce ƙala sai aka ce niswatun, wanda babu komai kuma a tsakani. To wasu malamai suka ce a nan da can Ba kasancewar dallaka ya shigo tsakani shi ya sa aka halatta karantawa da ya'un ko da ta'un ba a ka'ida na Larabci, a saboda jam'in niswatu ɗin ko kuma annisa'u a nan duka ɗaya ne, da niswatu da nisa'u duk jam'i ne na mata. To suka ce ba jam'i ne na haƙiƙa na lafazin imra'atu ba, bai yi daidai da a ce muslimatu a ce muslimatun ba, bai yi daidai da a ce mu'minatu a ce mu'minatun ba. Imra'atu aka ce, da ake neman jam'i sai aka ce nisa'u ko kuma niswatu. Kaga ba jam'i ne bisa haƙiƙanin lafazin imra'atu ba. To sashin malaman luga suka ce shi yasa ya zama halal in an ga dama a yi ta anisinsa, in an ga dama a yi ta zikirin fi'ili, kamar yadda su ma maza in jam'i ne na taksiri ana iya yin wannan. Yanzu kamar ulama'u, kaga jam'i ne amma jam'u taksir ne. To a ka'idar Larabci za a iya cewa qalal ulama'u, za a iya cewa qalatil ulama'u. Duk wanda kaga mutum ya faɗi daidai ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya makale gaba ɗaya.
No. Kunna ko? No. To wannan aya da Allah ta'ala ya ambaci la yahillu lakan nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna. Lokacin da aya ta sauka, malamai tun daga zamanin sahabbai sun yi saɓanin shin daga lokacin an haramta wa annabi aure ko kuma auren halal ne a gare shi. Dalilin wannan saɓani shine wasu daga cikin malamai suka ce wannan aya ta sauka, amma kuma hukuncinta an soke cikin haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallama. Menene ya soke ayar? Suka ce ayoyin nan da suka gabata guda biyu tare. Ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna har zuwa ƙarshe. Wasu malamai suka ce wancan ayar ita ta soke wannan, duk da cewa tare suka sauka kuma a jere suka sauka, daga wancan ta 50 sai ta 51 sai wannan ta 52. Amma suka ce ayan can ta 50 ta soke wannan hukuncin. Wasu malamai suka ce hukuncin wannan ayar an soke ta, amma ba da waɗannan ayoyi ba ne.
Kamar yadda aka rawaito daga Sayyida Aisha, yardar Allah ta tabbata a gare ta, suka ce wannan hadisi na Nana Aisha shi ya tabbatar da soke wannan hukuncin da ke cikin wannan aya. An saukar cewa an haramta ma Annabi sallallahu alaihi wasallama aure, amma sai Sayyida Aisha ta ce ma matan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama hatta ahallallahu lahu zawaja. Annabi bai bar duniya ba bayan saukar wannan aya har sai da Allah ta'ala ya halatta masa yin aure. Wasu malamai suka ce wancan hadisi shi ya soke hukuncin da wannan aya take ɗauke da shi na haramta ma Annabi sallallahu alaihi wasallama aure. Cikin malamai suka ce ba wancan aya ta 50 ita ta soke wannan hukuncin wannan aya ba, kamar yadda Ummu Salama, yardar Allah ta tabbata a gare ta, aka rawaito daga gare ta tace lam yamut Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama hatta ahallallahu lahu zawaja man sha'a minan nisa. Tace Annabi bai bar duniya ba har sai da Allah ta'ala ya halatta masa auren wanda ya ga dama daga cikin mata, ghaira zati maharam, amma badda wacce take ita muharramiya ce. Wadhalika tace dalilin da ayar kuma da ta halatta masa ita ce turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha. Nana Ummu Salama tace wannan aya ita ta halatta ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yin aure, duk da ayar da take biye ita ce ta haramta. To malaman da suka tafi a haka suka ce wannan halacci ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama duk da ayar ta 51 ita aka soke, wacce ta soke ta kuma imma ta 50 ko kuma ta 51, ta 52 ita aka soke. Ce wannan kuma abu ne wanda yake sananne, saboda idda ko takaba na matan da suka rasa mazajensu a cikin Suratul Bakara haka aka jero. Ayar da ta zo a ƙarshe, ayar da ta zo a farko ita ta soke ta. Kaga abu ne wanda yake sananne. To cikin malamai na shari'a magabata suka ce dukan waɗannan ayoyi babu nasku a ciki, babu wani soke hukunci a ciki. Innama bayani ne bayan waɗannan waccan aya da Allah ya ambata ta 50, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Waccan aya tana bayanin nau'in matan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya halatta ya aura. Saboda haka la yahillu lakan nisa'u, bayan waɗancan nau'i da aka ambata, to babu nau'in wasu mata da zaka aura sai dai in daga cikin irinsu suka fito. Haka wasu malamai suka ce. Saboda haka yanzu in akwai bakitabiya ita ba ta cikin irin waɗancan, to haramun ne Annabi ya aura. In akwai banasariya ita ba ta cikin irin waɗancan matan, haramun ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aura. Saboda haka suka ce babu maganar nasko cikin waɗannan ayoyi. Saboda haka wannan ayar tana tabbatar da cewa in mace ba ta cikin waɗancan ayoyin da Allah ya ambata cikin nau'in matan da Allah ya ambata cikin aya ta 50, to ba zai aure ta ba. Amma in tana ciki, halal ne bayan saukar wannan aya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi aure. Amma ciki an ce illa ma malakat yaminuka, su kuma bayi waɗannan su babu wani kaidi. In dai baiwa ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mallake ta, wannan tana nan a matsayin halal. Thumma shara'a ta'ala fi bayani ma tajibu ri'ayatuhu 'ala an-nasi min huquqi nisa'in nabi sallallahu alaihi wasallama ithra bayani ma tajibu mura'atuhu alaihi min huquqihinna faqala. To bayan Allah ya bayyana haƙoƙin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama akan shi cewa ya kula da shi, Kar ya ƙara wani aure, kar ya canja su. Yin canjin da Allah ya ambata, wasu malamai suka ce yana daga cikin ɗabi'a ta Larabawa. Mutum zai iya canja matarsa da matar abokinsa in sun yarda. Wani lokaci haka kawai, wani lokaci kuma da ƙari. In za ka canja za ka iya cewa to ka yarda amma sai ya ƙara maka kaza, ko kuma sai ka ƙara masa kaza. An ce yana daga cikin ɗabi'unsu da, amma wasu malamai sun yi inkari, sun ce Larabawa ba su taɓa yin haka ba. Wanda suka ce ana yi sun ce wata ran akwai wani daga cikin sahabban da suke zaune a ƙauye, ya zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Da ya zo sai ya shiga cikin gidan annabi, bai yi sallama ba, sai ya tarar da annabi yana zaune da Nana Aisha. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira sunan shi ya ce ya Uyaina, ya ce ya kai Uyaina, aina listi'izan, ya ce ina neman izini kuma. To shi kuma sai ya yi abin da yake kamar irin wasan nan na al'umma da suke yi, sai ya ce ai shi baya sallama ga wanda ya haɗa dangantaka da ƙabilar Mudar, ce in ya shigo baya neman izini. Shi ne sai ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama ce wannan da kake zaune da ita fa? Sai ce ita ce Sayyida Aisha. Sai ya ce sai ya gata yar yarinya yar karama, ya ce ba na canja ma da wacce ta fita ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a Allah ai ya haramta wannan canji. To malaman da suka ce Larabawa suna yin canjin sun kafa hujja da wannan. Su kuma malaman da suka ce a wannan ba ɗabi'a ce ta Larabawa ba, suka ce wannan hadisi ya tabbata, amma ba yana nufin canji ne da Larabawa suka saba ba. A shi ba yana nufin a canja mata ba, ganin ta yi ƙanƙanuwa sai yake ganin a wannan ƙanƙanuwar a ce ita ce matarka da girman darajarka kuma da shekaru, ai da zan iya baka wata ka aura wacce ta fi ta girma da cikar hankali. Suka ce shine ma'anar abin da shi Uyaina yake nufi. To bayan Uyaina ya fita, kaga shi ya tambaye ce wannan wace ce? Shi ma da ya fita sai da Aisha sai ta tambaye annabi ta ce wannan kuma wane ne? Sai annabi ya ce mata ahmakun yuta, ya ce wawa ne da ake yi masa biyayya. Ya ce wawa ne, ya ce amma ana masa biyayya, abin da ya faɗa ana karɓa a yi amfani da shi. Sai ya ce innahu alama taraina, ya ce shi wannan mutumin yadda kike gani da yadda ya shigo da yadda ya yi magana ya fita, ya ce to innahu la sayyidun fi qaumi, ya ce shugaba ne a inda ya fito. Kin ga babban mutum ne kenan. Ya zo da wani abu na wauta amma kuma daga inda ya fito babban mutum ne, shugaba ne. Shi yasa da ya tashi ba ta amsa sai ya ce ahmakun yuta'u, ya ce wawa ne amma kuma ana yi masa biyayya, shugaba ne daga can inda ya fito. To shine Allah ya ce wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba, ko Allah mai kula ne da komai, yana gani, shine kuma mai tsaro. To sai Allah ya fara bayanin abin da ya zama wajibi ga mutane su kula, haƙƙi ne da Allah ya ɗora mana, min huquqi nisa'in nabi, na haƙƙoƙin matan annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ithra bayani, bayan Allah ya kawo bayanin ma tajibu mura'atuhu alaihi min huquqihinna, annabi ya kula da shi. To bayan annabi fa sauran al'umma ma Allah ya ce ga wani haƙƙoƙi na matan annabi sallallahu alaihi wasallama wajibi ne a kula da shi. Faƙala sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا.
Na'am.
ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث.
Na'am.
إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم.
Na'am.
والله لا يستحيي من الحق.
Na'am.
وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب.
Na'am.
ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن. وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا. إن ذلكم كان عند الله عظيما.
To Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan nabi, kar ku riƙa shiga gidajen annabi, illa an yu'dhana lakum, sai in an muku izini, fi dukhuli, in aka ce ku shigo sai ku shiga, aw ila ta'amin, ko kuma in aka muku izini cewa ku shigo ku ci abinci, to a nan halal ne ku shiga. Ghaira nadirina inahu, amma za ku shiga ne ba kuna masu sauraron dahuwar abincin ba, sai in ya dahu sai a kira ku sai ku ci. Nadirina shine muntadirina inahu, ba za ku shiga gidan kuna sauraron dahuwar abincin ba. Inahu shine nadjahu, masdaru ana, ay la tadkhulu buyutan nabi, kar ku shiga gidan annabi illa waqtal idhni, sai lokacin da aka muku izini na shiga. Wala tadkhuluha, kuma kar ku shiga gidan annabi sallallahu alaihi wa sallama illa ghaira nadirina nadja ta'ami, face kun shiga ne ba dan sauraron nunar abinci ba. Walakin Allah ya ce a'a, ba haka za ku yi ba. Idza du'itum fadkhulu, in an ce ku shiga to ku shiga. Fa idza ta'imtum, idan kuka ci abinci, in shigan da kuka yi dan cin abinci ne, to Allah ya ce in kun gama ci fantashiru, sai ku watse, kowa ya kama gabansa. Wala tamkuthu, kada ku zauna a gidan, musta'nisina, kuna masu musta'nisina, kuna masu ɗebe kewa, li hadithin, na labari da kuke yi ma juna, min ba'dikum li ba'din, sashin ku su kawo hira, wannan yana jin daɗi, in wannan ya gama wancan ya cafka yana jin daɗi. Kar ku yi haka, in ji Allah. Inna zalikum, lalle yin haka, at-ta'annus bil hadith, ku riƙa ɗeba kewa kuna jin daɗi ta hanyar labari da tattaunawa, ba'dal akli, bayan kun ci abinci. To yin haka, wa kanat hadhihi thalatha, waɗannan abubuwa guda uku duka sun kasance min al'adatil jahiliya, al'ada ne na zamanin jahiliya. A shiga gidan mutum a zauna daram a ci gaba da tattaunawa da hira, duka ɗabi'a ce ta jahiliya. Kuma inna zalikum, haka da kuke yi, kana ya kasance yu'dhin nabiyya, yana cutar da annabi, annabi yana shiga damuwa. Amma fa yastahi minkum, annabi yana kunyar ku, ba zai iya koran ku ba. An yi khurijakum, annabi ya fidda ku daga gidansa, annabi yana kunyar haka. Sai Allah ya ce wallahu, amma Allah la yastahi min alhaqqi, Allah baya kunyar gaskiya. Hakan kuna cutar da annabi sallallahu alaihi wasallama, inji Allah. Allah baya kunyan an yukhrijakum, ya fidda ku daga gidan annabi. Wala yatruka bayanahu, kuma Allah ba zai bar bayanin abin da yake cutarwa ne ga wani wani ya riƙa yi ba. Kuma cutarwa ma musamman ya zama daga a gidan annabi, ya zama annabi ake cutarwa, Allah ba zai bar wannan bayani ba. Wa quri'a yastahi biya'in wahidatin, ana karanta madadin yastahi sai a ce yastahi. Wa idza sa'altumuhunna, kuma idan za ku tambaye su su matan annabi sallallahu alaihi wasallama mata'an, wani kaya, to fas'aluhunna, ku tambaye su, min wara'i hijabin, daga bayan shamaki, shine satir. Zalikum, yin haka, in an kira ku gidan annabi ku shiga, in ba a kira ku ba ku zauna a waje.
In abinci kuka shiga ci, daga kunci kun gama ku tashi ku fita. In wata damuwa ne za ku tambayi matan annabi ko za ku karɓo wani abu, ya zama min wara'i hijabin, daga bayan shamaki. To Allah ya ce yin haka athaharu liqulubikum, shi yafi tsarki ga zukatanku, wa qulubihinna, kuma shi yafi tsarki ga zukatan iyalan annabi, min al-khawatir, daga tunani da za su yi ta faɗowa a cikin zukatanku ko zukatansu, almuriba, wanda yake iya kawo kokwanto, tunanin da zai kawo kokwanto. Wa ma kana lakum, kuma bai dace ba gare ku, ai ma sahha, ba zai yi kyau ba, wa mastaqama lakum, kuma ba zai zama daidai gare ku ba, an tankihu, haka ne ko? An tu'dhu Rasulallah, a ce ku cutar da annabi. Cutar da annabi bai dace gare ku ba, bi shay'in, da dukkan abin da zai zama cutarwa ne gare shi. Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan, haka kuma bai dace gare ku ba an tankihu azwajahu, ku auri matan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, min ba'dihi, bayan ya bar duniya, abadan, har abada ba za ku auri matansa ba. Inna zalikum, lalle haka, a ce annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya rasu a ce wani daga cikin al'ummarsa ya auri matarsa, kana inda Allahi azima, a gurin Allah abu ne mai girma, abin ya yi muni, shi yasa Allah ya haramta. Saboda haka Allah ya sanya wannan doka da tsari ga al'umma, musamman sahabbai da suka rayu da manzo sallallahu alaihi wasallama, cewa wajibi ne su kula su kiyaye. Kuma sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama sun kasance bayan mutuwar annabi sun kula da wannan doka da ta shafi gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Sayyida Aisha tana karantar da sahabbai maza da mata, maza da mata, yara da manya. Amma in maza ne suka tashi shigowa ɗakin, haka yake babban falo, amma in maza ne akwai shamaki, sai an saukar da shamaki, sai ku zauna. Bayan kun gaisa kuma sai ku yi tambaya, ku karɓi fatawa ko kuma ku karɓi ilimin da kuka zo karɓa a gurinta. Haka ta yi har ta bar duniya. Saboda haka su sun kula da haƙƙin, su ma matan annabi sallallahu alaihi wasallama sun kula da haƙƙin. To sai Allah ya ce in tubudu shay'an.
إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما.
To Allah ya ce in tubudu shay'an, in har kuka bayyana wani abu daga ranku aka kuka bayyana a fili, aw tukhfuhu, ko kuka ɓoye a ranku ba ku bayyana ba, min nikahihinna ba'dahu, cewa za ku auri wata daga cikin matan annabi bayan ya bar duniya, to fa inna Allah, lalle Allah, kana bi kulli shay'in alima, Allah ya kasance masani ne ga komai, fa yujazikum alaihi, kuma zai muku sakamako. Haramun ne mutum yayi tunanin ma zai auri matar annabi bayan ya rasu. Wannan kaga hukunci ya shafi sahabbai ne su kadai da kuma tabi'ai, dan su ne suka yi rayuwa da matan annabi sallallahu alaihi wasallama bayan annabi ya bar duniya. To amma hukuncin koda za a ce yau matar annabi tana nan, to hukuncin har yanzu yana nan. To su har yanzu matan annabi sallallahu alaihi wasallama cikin abin da aka ce su kula da shi, sai Allah ya ce la junaha alaihinna.
لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Na'am. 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 To da Allah ya ba da dokan cewa matan annabi kar su yi magana da wasu mutane ko da an ba su izini su shigo cikin gidan sai da shamaki. To saboda su Matan Annabi iyaye ne ga dukkan masu imani. To amma dokar ta shafi kowa, amma duk da haka akwai wanda haƙiƙa suna da alaƙa na jini da matan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shin su ma wannan doka ta shafe su? To yin haka zai zama ya tsananta ga iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya musu sassauci dangane da ‘'yan uwansu na jini na kusa. Sai Allah ya ce la junaha, babu laifi, fi adamil hijabi, cikin rashin sanya shamaki, alaihinna, ga matan Annabi, fi aba'ihinna, ga iyayensu. Idan uba ne ya zo gidan, da duk wanda yake da matsayi na uba gare ta, kaga aba'ihinna dama ya shafi maza da mata. Wala abna'ihinna, ko kuma ‘'ya'yansu, da duk wanda yake da matsayi na ɗa a gurinsu, aka ce babu laifi in ba su sa shamaki ba. Wala ikhwanihinna, ko kuma ‘'yan uwansu shakikai ko li abbai ko li ummai, kaga su ne ‘'yan uwa na haƙiƙa. To su ma aka ce babu laifi in suka shigo gidan matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba sai sun sa shamaki ba. Wala abna'i ikhwanihinna, ko kuma ‘'ya'yan ‘'yan uwansu maza, shakikai ko li abbai ko li ummai, in suna da ‘'ya'ya, to idan ‘'ya'yan suka shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sai iyalan Annabi sun sa shamaki ba. Wala abna'i akhawatihinna, ko kuma ‘'ya'yan ‘'yan uwansu mata, su ma shakikai ko li abbai ko li ummai, ‘'ya'yansu maza ‘'ya'yansu ne, saboda haka in sun shigo ba sai sun sa shamaki ba. Wala nisa'ihinna, haka sauran ‘'yan uwansu mata masu imani, sauran dukkan matan sahabbai ‘'yan uwansu ne mata muminai, su ma in sun shigo gidan ba sai sun sa shamaki ba. Ay almu'minat. Wala ma malakat aymanuhunna, ko kuma bayinsu. Idan bayi ne na matan Annabi, waɗannan bayin ko maza ne ko mata ne, in dai za su shigo gidan, to su ma ba sai an sa musu shamaki ba. Shine mala ya ce minal ima'i wal abid, cikin bayi maza ko mata, bi an yarauhunna, za su iya ganin su, wa yukallimuhunna, za su iya magana da su, min gairi hijabin, ba tare da shamaki ba. Waɗannan kawai aka ware, amma duk wanda ba waɗannan ba sai sun sa shamaki. To sai Allah ya ce wattaqina Allah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa, ya ku iyalan gidan Annabi, fi ma umirtunna bihi, cikin abin da aka umur.